أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 7 ga watan 5, hijira 1444, 2 ga watan 12, 2022. Kamar yadda ya gabata, mun yi darasi na 201, wanda shine darasi na ƙarshe da muka gabatar a cikin wannan littafi na Al'adab al-Mufrad na Al'imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wannan littafi ya ƙunshi babi 644. Hadisan da muka karanta gaba ɗaya 322, wanda a cikinsu akwai hadisai da waɗanda aka maimaita ko kuma waɗanda suke ingatattu ko kuma waɗanda aka kawo asar a ciki. Bayan an tantance, an gano cewa akwai a cikin Sahihu Adabul Mufrad akwai babi 559, sannan kuma akwai hadisai 994, waɗanda kuma aka ware waɗanda ba su inganta ba sun kai a 219 tsakanin hadisi da asar a babi 190. Waɗannan su ne abin da muka karanta a cikin wannan littafi na Al'imamul Bukhari wanda ya samu suna Al'adab al-Mufrad. Idan ma mun yi bayani, ba manta, mun fara karatu na jin 2014. Littafi na ban gan shi ba wanda na fara sa date ɗin ranar da aka fara. Ban san ko akwai wanda ya riƙe date ɗin da aka fara karatun ba, amma dai na san 2014 ne, ana tsakar abubuwan nan na Boko Haram, hatta kai ba a shigowa masallaci sai an yi scanning ɗin mutum da scanner. Yau kusan shekara 8 kenan. To dama na ce in mun zo ƙarshen littafin, kafin mu faɗi littafin da za mu sa na gaba, za mu ɗan bayar da tarihin Imamul Bukhari da irin gwagwarmayar da ya sha na rayuwa, domin mu ƙara gane darajar aikin da ya yi, ko mu ƙara sallama wa malamai cikin baiwar da Allah ya musu na ilimi da kuma bayar da gudunmuwa. To kowane malami akan san a san shi ta ɓangarori guda 10. Na farko, a san nasabarsa, menene nasabar Imamul Bukhari? Na biyu, a san a ina aka haife shi, ko me siffofinsa na halitta, yadda ko da za ka gan shi za ka ce wannan shine Bukhari. Sannan na uku, ta yaya Imamul Bukhari ya fara neman ilimin hadisi har ya zamo ƙwararre, ya zamo amirul mumini na fil hadis? Sannan me aƙidar Imamul Bukhari?
Sannan kuma ambaton wani jumloli na wasu labarai da suke ƙara tabbatar mana da wannan ɗan baiwa ne wajen hadda da ƙarfin ƙwaƙwalwa da kuma tsinkayensa akan illolin hadisi. Sannan ɓangare na shida, ambaton ibadarsa da falalarsa da tsantseninsa da kuma nagartarsa. Sannan na bakwai, ambaton yabo da malamai suka yi masa akan baiwar da Allah ya masa. Sannan na takwas, ambaton abin da ya faru tsakaninsa da malaminsa Az-Zuhuli, wanda shine dalilin barinsa wani gari. Da ku ga Allah yakan jarabci malamai a tsakaninsu, ko da ɗalibansu, ko da malamansu, ko da junansu, ko da sa'anninsu. Wani ya kundima wani sharri har ta jawo masa matsala. Da kuma dalilin jarabawa da Imam Bukhari ya samu, da kuma yadda malamai suka wanke shi daga abin da aka jingina masa game da khalqul Qur'an ko kuma lafazi na Alqur'ani. Sannan kuma da ambaton jarabawa da ya gamu da ita tare da Khalid bin Ahmad, wanda shine sarkin Bukhara, sai kuma karɓar ransa da Allah yi. Imam Bukhari shine Muhammadu ɗan Ismail, shi kuma Ismailu ɗan Ibrahim, shi kuma Ibrahim ɗan Mugira, shi kuma Girma ɗan Bardazba. Bardazba, Bardazba da yarensu na Bukhara yana nufin manomi, ɗan manomi, zarra, zurra, shine ake kira Bardazba, ɗan manomi. Ana masa alkunya da Abu Abdullahi. Ibnu Makola yana cewa Bardazba yana nufin wato ɗan ko kuma manomi wanda kakansa ƙwararren manomi ne. Ya ce Muhammad ɗan Ahmad ɗan Sa'adana al-Bukhari, Muhammad ɗan Ismail ɗan Ibrahim ɗan Mugira ɗan Bardazba al-Bukhari. Shi Bardazba ɗin nan shine kakansa na huɗu ko na biyar, wanda shi bai karɓa addinin Musulunci ba. Sai kuma shi Al-Mughiratu bin Bardazba ɗin shine ya musulunta a hannun Yamanil Bukhari, wato sarkin Bukhara na lokacin, shi musulmi ne. Kuma wannan Yamanin shine kakan shi Abdullahi dan Muhammad al-Musnidi, wanda shi Abdullahi dan Muhammad shine dan Ja'far dan Yamanin al-Bukhari al-Ju'fi. Shi kuma Bukhari ana kiransa Ju'fi domin baban kakansa ya musulunta ne a hannun Abdullahi al-Musnadi. Shi kuma Yamanin Ju'fi ɗin an jingina zuwa gare shi saboda maulansa ne. Abdullahi ana ce masa Abdullahi Musnadi domin ya kasance yana neman hadisi da isnadi. Duk hadisin da ka kawo masa in ba isnadi ba zai karɓa ba, kamar yadda Ibnu Adi ya faɗa a cikin Alkamil. Mahaifin Imamul Bukhari yana cikin manyan malaman hadisi, ashe ya gaji karatun hadisi ne, kuma mutum ne mai ilimi, mai tsantseni, mai tsoron Allah. Ya ambaci mahaifinsa shi Imamul Bukhari a cikin littafinsa a Tarikul Kabir, yana cewa Ismailu ɗan Ibrahim ɗan Mugira Alju'ufi Abul Hasan ya ga Hammada bin Zaidin, kuma ya gaisa da Ibn Mubarak da hannayensa guda biyu, kuma ya ji daga Imamu Malik. Shi Imamu Bukhari ya faɗa haka cikin littafinsa na Tarikul Kabir, juzu'in 1, shafi na 342. Haka nan kuma Ibn Hibban ya kawo baban nasa a cikin Siqat, a cikin amintattu, a cikin ɗabaka ta huɗu. Ahmad dan Hafs yake cewa dakhaltu ala Abil Hasan, na shiga wajen baban Hasan, ya'ani Isma'ila, baban Imam Bukhari, shine walidi Abi Abdullah lokacin mutuwarsa. Faqala, sai ce la a'lamu min mali dirhaman min haramin wala dirhaman min shubhatin. Ya shiga gurinsa siban kwana lokacin da ya zai rasu da baban Imamul Bukhari. Sai shi baban Imamul Bukhari yake gaya masa, a iya sani na ban taɓa cin haram ba, ban taɓa cin shubaha ba, kuma kuɗi na da zan bari gado, a iya sani na babu kwabo na haramun ko kwabo na shubaha. Karama kalla sai mu ta istighfari ko.
Sun maƙala Abu Abdullah: asdaqu ma yakunu rajulu inda mautihi. Sai ce ko mutum ya fi gaskiya a lokacin da zai mutu, dan ya ƙarya ba ta amfane shi a lahira ba. So a lokacin da zai mutu ne yake faɗan wannan: a iya sani na, abinda na mallaka babu dirhami ɗaya na haramun ko kuma wanda ya shigo ta shubaha. Shubaha shine abinda ba a gama tantance halaccinsa ko harancinsa ba, yana kan katanga. Yace to ba ɗaya ɗan ƙanwa biyu. Wannan Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyar daga an Abi Tahir Ahmad bin Abdullahi Al-Maharawaihi Al-Farisi Al-Mu'addib. Mahaifiyar Imamul Bukhari ya ce wa kana ummuhu min al-abidati salihati sahibati karamati. Ita kanta mahaifiyar Imamul Bukhari mace ce mai ibada, nagartacciyar mace, an ce har karamomi gare ta. Muhammad dan Fadl Albalgiyu yake cewa wani abu ya taɓa faruwa, Imamul Bukhari yana yaro sai ya makanci. Yace zahabat aina Muhammad bin Isma'ila fi sigarihi. Yace Imamul Bukhari yana yaro sai ya makance. Fara'at walidatuhu fil manami Ibrahim al-Khalil. Sai mahaifiyarsa cikin baƙin ciki da damuwa ɗanta ya makance, da ta kwanta bacci sai ta yi mafarki ta ga Annabi Ibrahim. Faƙala laha, sai Annabi Ibrahim ya ce mata: ya hazihi, ya ke wannan mata da kika damu bisa makancewa ɗanki, qad raddallahu ala ibniki basarahu, Allah ya maido da ɗanki idansa, li kasarati buka'iki aw kasarati du'aiki, saboda yawan kukan da kike yi ko kuma yawan addu'ar da kike yi. Kice fa asbahana wa qad raddallahu alaihi basarahu. Sai muka wayi gari muka tsinci Imamul Bukhari ya dawo yana gani tangararau. Wannan al-Lalaka'i ya kawo a cikin Sharh Usulul Itiqad, da Ibnu Asakir a cikin Tarihu Dimash, da Imamu Zahabi a cikin Siyar. Sai siffar yaya Imamul Bukhari yake ta ɓangaren halittarsa. Al-Hasan bin al-Husayn al-Bazzaz a Bukhara yake cewa ra'aitu Muhammad bin Isma'il bin Ibrahim bin al-Mughira shaykhan. Yace na haɗu da shi dattijo ne a lokacin, nahifal jismi. Me ma'anar nahifal jismi? Ba shi da kauri, ba shi da ƙiba. Me muke kiran wannan da Hausa? Siriri, dan kyamurarre. Na a ba izgigi kuma ai wani abu ne daban. Yawwa, mara jiki, nahifal jismi. Laisa bidawil. Sannan Imamul Bukhari ba dogo ba ne, dan hango shi zaka ce ga dogo. Wala bil qasir, ko ba zaka kira shi gajere ba. Wato halittar da Allah ya masa wanda ba shi da zaɓi a kanta shine ya yi shi tsaka-tsaki, kuma ya yi shi mara jiki, sannan kuma wanda ya ganshi yana cewa ya ganshi a lokacin dattijo ne. Wulida yawmal juma'ati ba'da salatul juma'a. Imam Bukhari an haife shi ranar Juma'a bayan sallar Juma'a. Li salasa asharata lailatan khalal min shahr Shawwal, wato bayan 13 ya wuce ga watan Shawwal, sana ta 194, shekara ta 194 aka haifi Imamul Bukhari. Malam Abu Hassan Muhibu bin Sulaim yake cewa naji Muhammad ɗan Isma'ila yana cewa wulittu yawmal juma'ati ba'da salati lisintai asharata lailatan khalan min Shawwal sana 194. Shekara dai ba a saɓani akan shekara ta 194 aka haife shi ba. Wa kana umruhu 62 sana illa 12 yawman. Ya rayu shekara 62 babu kwana 12 kafin Allah ya karɓi ransa. An haifi Imamul Bukhari a Bukhara, sanannen gari ne a Khurasan. Wa hiya madinatun min buldani mawara an-nahar, tana cikin garuruwa da ake kiransu Mawara an-Nahar, wanda suke bayan teku. Tsakaninta da Samarkanda sai ka yi tafiyar musafa ta kwana 8. Tana cin ikilimin da ake kiran Turkistan, Turkistan algarbiya. Yana cikin waɗannan garuruwa akwai Samarakandu, akwai Fargana, akwai Ɗashkandu. Ɗashkandu duk sunayen garuruwa ne. Ɗashkandu Da Fargana da Samarkandu. To wannan yankin ne da ake kiransu Turkistan Algarbiya. Abu Ja'far Muhammad dan Abi Hatimul Warraq Annahawi yake cewa na faɗa ga Abi Abdullahi Muhammadu dan Isma'il al-Bukhari, kaifa kana bada'u amrika fi talabul hadisi? Yace na zo da kaina na gamu da Imam al-Bukhari, na tambaye shi, wai yaushe ka fara karatun hadisi? Qala ulhimtu hibzal hadisi wa ana fil kuttabi. Yace an kimsa min sha'awar karatun hadisi lokacin ina makarantar allo, ita suke kira kuttab, katatib, inda ake tura mutum ya fara koyan Alkur'ani da rubutu, ya ake kira katatib, kuttab. Makarantar allo mu muke kiranta, su kuma can suna kiranta kuttab, mu ko mu ce allo, saboda mu da allahu muke karatu, shi sa muke cewa makarantar allahu. Allahu ai na'am larabci ne ko? Haka allo larabci ne, almajiri larabci ne. Shi Bahaushe inda Allah ya taimake shi, duk wani abin da ba nasa ba inda ya zo daga larabci, to kaso 90 bai masa fassara ba, ya bashi a yadda yake. Aka ce Allah, ya ce Allah. Aka ce annabi, ya ce annabi. Aka ce lahira, ya ce lahira. Aka ce aljannatu, ya ce aljanna. Aka ce aljinnu, ya ce aljani. Aka ce alkabaru, ya ce kabari. Na aka ce mala'ikatu, ya ce mala'ika. Ko aka ce siraɗi, ya ce siraɗi. Aka ce mizani, ya ce mizani. Na aka ce almautu, ya ce mutuwa. Aka ce alƙalami, ya ce alƙalami. Aka ce allahu, ya ce allo. Aka ce almuhajir, ya ce almajiri. Aka ce al'ibratu, ya ce allura. Aka ce albasalu, ya ce albasa. Aka ce aljuf, ya ce aljihu. Aka ce alka'aka'u, ya ce alkaki. To abubuwan bincike ya nuna akwai kalmomi sama da 2000 da ake amfani da su a yadda larabci ya zo da su, kawai Bahaushe ya basu a yadda suke, sai ya dan hausantar da su kaɗan haka, yadda za a gane dai na Laraba ne aka karɓa aka hausantar da su. Saboda haka suna kiran makarantar kuttab. To anan Imam Bukhari ya fara karatun allo. Qultu wa kam ata alayka iz zaka? To a lokacin gafarta malan shekara ka nawa? Yace asharu sinina au aqallu, lokacin ban wuce shekara 10 ba. Summa kharajtu min al-kuttabi ba'da al-ashari, yace bayan shekara 10 sai na baro makarantar allo. Faja'altu akhtalifu ila ad-dakhili wa ghairihi. Akwai wani ƙwararren malami ad-dakhili, yace to sai nake zuwa gurin sa ɗaukar karatu. Wa kana yawman fi ma kana yaqra'u lin-nasi. To ga inda abin ya fara nan. Shi malamin nan wata rana yana karantar da ɗalibai, sai ce Sufyan an Abi Zubairi an Ibrahim. Fa qultu lahu ya aba fulan, inna Aba Zubairi lam yarwihi an Ibrahima. Malami yana karanta hadisi yace Sufyan an Abi Zubairi an Ibrahima. Sai ma Bukhari daga hannu yace akramakallah, Abu Zubairi ɗin nan bai ruwaito hadisi daga Ibrahim ba. Sai ce kai, fanta harami, sai buga mun tsawa kai. Fa qultu lahu irji ila al-asli, ko ma asalin littafin ka da ka haddato daga jiki zaka ga haka ne. In kana indaka, in dai kana da asalin littafin duba. Fa dakhala, sai mala ya shiga gida, wa nazara fihi, ya duba asalin littafin, summa kharaja, sai ya fito. Fa qala, sai ya ce kaifa huwa ya gulamu? To kai wannan yaro, ya lamarin yake ne? Ni ina da littafi a gida, kai ka haddato shi, kuma na fito ina ba da karatu da ka kuma ka ce an yi kuskure, ta ya lamarin yake? Qultu huwa Zubairu bin Adi an Ibrahima. Fa akhadha alqalama minni, sai ya ce kawo alqalami, wa ahkama kitabahu, ya gyara gurin, wa qala sadaqta, ya ce kai gaskiya. Fa qala ba'd ashabihi kam ibna kam kunta izradatta alaihi, a lokacin da kuka tattauna da malam akan wannan matsala shekara ka nawa? Qala ibna ihda asharat, shekara ta 11. Falan ma da an tufi sitta asharata sana, da yace da na kai shekara 16 hafiztu kutab ibn al-Mubaraki, Duk littafin ɗan Mubarak na haddace shi, Abdullahi bin Mubarak. Duk inda ka san yawan littafansa ko nawa ne, ya ce to na haddace su. Wa Waki'in, haka littafin Waki'u gaba ɗaya na haddace shi. Wa arabtu kalama ha'ula'i, na ma fahimci maganganunsu. Thumma kharajtu ma'a ummi wa akhi Ahmad ila Makka. To abin yayi girma, ya ce sai muka tashi da ni da mahaifiyata da wana Ahmad, sai muka tafi garin Makka. Falamma hajjtu, bayan mun yi aikin haji, raja akhi biha, sai shi dan uwana ya ce, Ahmad ya ce, to ni zan koma da baba gida. Wata khallaftu fi dalabil hadisi, ni kuma nace to a banna a Maka, zan ga abin da Allah ya kuma su ma malaman Makan barin dan zagaya su. Falamma da an tufi samani asharata, bayan na kai dan shekara 18, ja'altu usannifu, sai na fara rubuta littafi. Ina yin littafin qadayas sahabatu wat tabi'ina wa aqawilahum. Ban shiga hadisi ba tukunna, sai na fara da hukunce-hukuncen sahabbai da tabi'ai da maganganunsu. Wa zalika ayyama Ubaidillah bin Musa. Wa sannaftu kitabat tarikh, sannan na rubuta wannan katon littafin na tarikh. Yace to sai na fara wallafa shi. In zaka inda kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallama fi layalil muqmira, nan kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kusa da rauda ɗin nan, ya ce a nan nake zama, a nan na wallafa littafin. Wa qala, ya ce qallasmun fi tarihi illa walahu indi qissatu. Duk sunan da ka ga na kawo a cikin at-tarikh ɗin nan, to ina da tarihi, inda zan gaya maka bayanin yadda abin yake da tarihin abin da komai da komai, abin sai yayi yawa. Illa anni karihtu tadawilal kitabi, sai dai ban so littafin ya tsawo ba, shi yasa ban ba da tarihin komai haka ba. To haka nan Bakaru bini Munir yake cewa na ji Muhammad dan Isma'ila dan Mugira al-Ju'fi yana cewa kuntu inda Abi Hafsin Ahmad bin Hafsin asma'u kitabal Jami Sufyan min kitabu walidi, famarra Abu Hafsin ala harfin, sai ya wuto wani harafi, walam yakun indi ma zakara, faraja'atu fa qala as-saniya kazalika, faraja'atu as-saniya wa qala kazalika, faraja'atuhu ath-thalitha fasakata suwai'atan summa qala ma haza, qalu haza ibn Isma'il bin Ibrahim al-Bardizba. Haji malam malanta ta fara ƙarfi kenan. Fa qala Abu Hafs huwa kama qala wa hafazu fa inna haza sayasir yawman rajulan. Malaman da an musu gyara, ɗalibansu suka balaga, suka isa, suka ƙasaita, suka burin ƙasa, suka malanta, to ɗalibi murna yake ɗalibinsa ya kai wannan matsayi. So kake ɗalibinka ya zo ya wuce ka, kai malam so kake Allah ya burin ƙasa ɗalibinka ya zo ya wuce ka, sai kai murna. Ba hasada tsakanin malami da malami, ba hasaba tsakanin malami da ɗalibi. In malamin ɗalibi ya ƙasaita, sai ka ga malami ma sai ya zo ya karatu a wajen ɗalibi. Akwai wani littafi da wani ɗalibi ya turo min, man haddasa an zaujati, wanda matarsa ta karantar da shi, da kuma rawayatul akabir anil asagir, da rawayatul aba anil abna, da abna anil aba. Uba ya karatu a gurin ɗansa, ɗa ya karatu a wajen babansa, manya su karatu a wajen ƙanana, ƙanana su karatu a wajen manya, aboki ya karatu a wajen abokinsa, aboki ya ɗauki karatu a wajen abokinsa, mudabbaci. To haka shi yasa ilimin bai guje musu ba, ba su rena ilimi ba. To kaga da ya ga ɗalibinsa ya burin ƙasa har ya masa gyara, sai ya ce abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma yau da gobe za ka zama babban mutum. Muhammad dan Abi Hatim al-Warraq yake cewa na ji Hashi da dan Isma'il yana cewa kana Abu Abdullah Muhammad bin Isma'il yaktalifu ma'ana ila mashayikh al-Basra, wato yakan tafi tare da mu zuwa ga manyan malaman Basra, wa huwa gulamun, shi kuma shine yaro a cikin mu. Fala yaktubu hatta ata ala zalika ayyamu, shi baya rubutu, yana zaune ana karatu a shi hadda cewa yake da ka. Fa kunna naqulu lahu, muna ce masa innaka taktalifu ma'ana wala taktubu ma'ana fama tasna'u. Kai kullun kana zuwa makaranta amma ba ma ganin ana faɗar hadisi kana rubutawa, to me yake faruwa? Faqala lana ba'da 16 yawman, bayan kwana 17 da fara zuwa makaranta sai ce innakum qad aksartum alayya, kun dame ni, wa alhaltum, kun fiye naci, faridu alayya ma katabtu, kowa ya kawo abin da ya rubuta in gaya masa abin da ya rubuta. Fa akhrajna ma kana indana, kowa ya fito da allansa.
Fazada ala 15,000 hadisin, wanda ya karu akan sama da hadisi 15,000. Faqara'aha kullaha an zahari qalbi, sai ya kawo ta duka daka, duka ya kawo daka. Hatta ja'alna nuhkimu kutubana ala hibzihi, har sai da muka wayi gari muna gyara littafinmu daga haddasa. Ka san wannan dai baiwa ce. Shi yasa yanzu ake samun wannan zamanin yanzu yana da tabbatar mana da abin da ya faru a da. Domin na ga wani yaro an nuna shi a Saudiya ya haddace kutubu tis'a bayan Alkur'ani, kuma hadda da yawa Alkur'ani mamakin da za ta baka, ya yi shi ne da mushafi dan Madina. To abin mamaki a cikin hadda wannan yaron wanda zai baka mamaki shine kowane shafi zai gaya maka adadin ayoyin da suke kan shafin. Yanzu misali ka ce masa shafi na 200 a cikin Alkur'ani, sai ce maka shafi na 200 yana cikin sura kaza, kuma ya fara da aya kaza, ya rufe da aya kaza, kuma adadin ayoyi kaza ne akan shafin. Bai bukatan ka faɗi kowace sura, kawai ka faɗi sunan shafin. Da yake shafi 600 ne da uku gaba ɗaya Alkur'ani, shafi 600 ne da uku. To da ka faɗi shafi zai gaya maka abin da ke kan shafin. Don ka ce to shafi na 300, to na 299 baya menene a bayan? Sai ce maka wannan shafin ya fara da aya kaza kuma ya gangaro zuwa aya kaza. Wannan baiwa ce, ba ƙoƙari ba ne wannan. Yawwa yawwa, akwai waɗanda kawai Allah yake halittar su, akwai wanda Allah yake halittar su kawai da baiwa, ba ƙoƙari ba ne. Duk abin da aka yi musu so ɗaya, ba wai zuwa su maimaita so 100 ko so 200 so 300 ya zauna ba, so ɗaya tak sai ga ya zauna. Kaga wannan yana ƙara tabbatar mana da abin da ake faɗa game da su Imamul Bukhari da su Imamu Ahmad, suna haddace miliyoyin abu. To gashi Allah ya kawo mu zamanin da muna ganin yara ga sunan suna ta hadda mai ban mamaki. To shine yake cewa idan mun samu matsala sai mu koma littafinsa, daga nan zai gyara mana tamu haddar. Sai ya ce musu, a tarauna anni akhtalifu hadaran, ku kuna ga ina zuwa makaranta ne a banza, wa udayyi'u ayyami, kawai shikenan na wulaƙanta kwanaki na, ai ba na buƙatar rubutu ne, kuna faɗa malam yana faɗa ina haddace na kowa. Fa arafna annahu la yataqaddamuhu ahadun, tun daga nan muka ce to gaskiya wannan abin nasa na baiwa ne, da haka matun wani ya ce zai wuce shi to ba zai bayu ba. Wa kana ahlul ma'rifati min ahlil basarati ya'aduna khalfahu fi talabil hadis, ya ce masana ilimi daga mutanen Basra suna yin sukuwa, wato suna gudu-gudu bayansa wajen neman hadisi, wa huwa shabun, kuma gashi yana yaro, hatta ya galibuhu ala nafsi, dan su rinjaye shi, wa yujlisunahu, suna zaunar da shi fi ba'd dariqi akan hanya, fa yajtami ilaihi ulufun, sai ga mutum dubunnai sun taru, aksaruhum mimma yaktubu anhu, mafi yawa kuma yana faɗa suna rubuta. Wa kana Abu Abdullahi inda zalika shabun lam yukhruj wajhuhu, lokacin yana matashi ko dan gemu bai fara dan fesuwa dan firfir ɗin nan ba. Qala Abu Umar Sulaim bin Mujahid, kuntu inda Muhammad bin Sallam al-Bikandi, fa qala law ji'ta qablu la ra'aita sabiyan yafazu 70,000 hadisin. Yake ce masa da ka zauna ɗazu, bayan Buhari ya bar gurin, yake cewa da ka zauna zuwa da ka ga wani yaro yana haddace hadisi 70,000, ya haddace hadisi 70,000. Qala fa kharajtu fi talabihi hatta lahiktuhu, ita sai na fito na biyo bayansa, sai da naje na tarar da shi. Qala anta allazi taqulu inni ahfazu 70,000 hadisin, ya ce kai yaro, kai ne kake cewa ka haddace hadisi 70,000, ka san fa inda ba ƙasa ake gaddawa ko kawa. Qala na'am wa aksar, da ma ƙari. Dama ana nufi ai hanyoyin wani hadisin ɗaya na amma yana da hanya 70. To kafin a kira shi hadisi ɗaya sai a ce hadisi 70, saboda hanyoyin. Wa aksar Wala aji'uka bi hadisin min as-sahabati wat tabi'ina illa arabtuka, wala aji'uka bi hadisin, ya ce ba zan zo maka da wani hadisi ba min as-sahabati wat tabi'ina illa arabtuka maulida aksarihim. Ba wai hadisin haddasana wane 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 wane, duk wane nan da na gaya ma sai na gaya ma inda aka haife shi da tarihinsa da inda ya mutu da ɗalibansa da malamansa da ƙasarsu. Ba kan jero haddasa na gundar waye waye, a'a, shi gundarin waye, a ina yake, waye malaminsa, waye ɗalibansa, a ina ya karatu, me matsayin malamai a shi. To shine a wannan baiwa ce aka rama kallon yawa. Wa wafatahum, kuma sai na gaya maka kowa san da ya mutu, wa masakinan da garuruwansu. Walasta arwi hadisan min hadisi sahaba aw tabi'ina illa wali min zalika asalun. Ko ba zan rawaito hadisi daga sahabbai ko tabi'ai ba sai na da asalin, hafazuhu hibzan, sai na haddace shi an kitabillahi wa sunnati rasulihi, daga ayoyin alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqidatu, domin aqidar Bukhari. Ala Husayn bin Muhammad bin Waddah wa Makki bin Khalaf bin Affan, sami'na Muhammad bin Isma'ila yaqulu katabtu an alfi nafarin min al-ulama'i wa ziyadatin. Na je na yi karatu a wajen malamai guda 1000 da ‘yan kai na aƙida. Karatun aƙida ya wajen malam 1000, malamai daban-daban, sai da ya je tambayi mutum 1000 akan wata aƙida ta Ahlus sunna. Lam aktub illa amman qala, duk mutum dubun nan babu wanda na rawaito hadisi daga gurinsa sai wanda ya ce al'imanu qaulun wa amalun, imani qaulun ne wa amalun wa atiqadun, yazidu wa yanqusu. Wa lam aktub amman qala al-imanu qaulun, kamar murji'a wanda ya ce imani faɗa ne kawai ba aiki ba itiqadi, ban ruwaito da gare shi ba saboda dan bid'a ne. قال أبو محمد عبد الرحمن بن محمد بن عبد الرحمن البخاري إيش سمعت أبا عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري يقول لقيت أكثر من 1000 رجل من أهل العلم. Yace na gamu da malamai sama da 1000 ahlul Hijaz, wasu malaman a Hijaz shine wa Makka wal Madina wal Kufa wal Basra wa Wasita wa Bagadada wa Sham wa Misra. Laqituhum karratin, na gamu da suna maimaita gamuwa da su karnan ba'a da karnin, lokaci bayan lokaci, summa karnan ba'a da karnin, adaraktuhum wa hum mutawafiduna, na riske su suna da yawa, munzu aksara min 46 sana, fiye da shekara 46 ina zagaye a tsakanin malamai, sai da na ji a wajen malamai na Ahlus sunna malamai sama da 1000. Da akwai malamai yanzu kan malin ta yawa, sai dai mai ta addu'a. Ahlus Sham wa Misra wal Jazira marrataini, ya ce na shiga Sham da Misra da Jaziratul Arab, Makka da Madina so biyu. Wal Basra arba'a marrati, na shiga Basra so huɗu, fi sinina zawi adadin, cikin shekaru mai yawa. Wal Hijaz sittata awam, sannan na shiga Hijaz shekara 6. Wala uhsi kam dakhaltu Kufa, ba zan iya kirge sau nawa na shiga Kufa ba yawon neman ilimi. Wa Bagadada ma muhaddisi ahli Khurasan, tare da manyan malaman Khurasan, daga cikinsu akwai Makkiyu bin Ibrahim, akwai Yahya bin Yahya, akwai Ali bin Husain bin Sufyan, akwai Qutaybah bin Sa'id, akwai Shahabu bin Ma'mar. A Sham kuma akwai Muhammad bin Yusuf al-Firyabi, Abu Mushir, da Abdul A'la ibn Mushir, da Abul Mugira Abdul Quddus bin al-Hajjaj, da Abul Yaman, da Al-Hakam bin Nafi, da yawa ta cikin malamai. A Misra kuma akwai bin Bukair, da Abu Saleh, da Katibul Lais bin Sa'ad, da Sa'id bin Abi Maryam, da Asbagu bin al-Fard, da Nu'aym bin Hammad. A Makka akwai Abdullah bin Yazid al-Muqri, akwai Al-Humaidi, akwai Suleiman bin Harb qadi Makka, akwai Ahmad bin Muhammad al-Azraqi. A Madina akwai Ismail bin Abi Uwais, akwai Mutarrif bin Abdullah, akwai Abdullah bin Nafi' al-Zubairi, akwai Ahmad bin Abi Bakar al-Zuhdi, Abu Mus'ab, da Ibrahim bin Hamza az-Zubairi, da Ibrahim bin al-Munzir al-Hizami. A Basra akwai Abu Asim ad-Dahhak bin Makhlad al-Shaybani, da Abu Walid Hisham bin Abdul Malik, da Hajjaj bin al-Mihal, Da Ali bin Abdullah bin Ja'far al-Madini. A Kufa akwai Abu Nu'aym, Fadl bin Dukain, da Ubaidullah bin Musa, da Ahmad bin Yunus, da Qabisatu bin Uqba, da Ibn Numayr, da Abdullah da Usman ƴaƴan Ibn Abi Shayba. Da Baghdad Ahmad bin Hanbal, da Yahya bin Ma'in, da Abu Ma'mar, da Abu Khaisama, da Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam. A cikin kuma Ahlul Jazira akwai Amr bin Hammad al-Harrani. A Wasita akwai Amr bin Aun da Asim bin Ali. A Maduwa kuma akwai Sadaqatu bin al-Fadli da Ishaq bin Ibrahim al-Hanzaliyu. Duka waɗannan manya-manyan ƙwararrun gogaggun sanannun fitattun shahararrun gogaggun isassun malaman hadisi ne. Duk ya je ya karatu a gurinsu. Ya ce anna dina ƙaulun wa fi'ilun. Duka waɗannan suna cewa addinu ƙaulun wa fi'ilun. Wa annal qur'ana kalamullah ghairu makhluqin. Wa annal khaira wa sharra bi qadarillah. Wa lam yakunu yukaffiruna ahadan min ahli qiblati bizambi. Sannan ba sa kafirta musulmi dan ya aikata sabo, mujarradin aikata sabo bai sa su ce masa kafiri. Wa ma ra'aytum fihim ahadan yatanawalu ashab Muhammad, ko ban ga mutum ɗaya daga cikin su yana zagin sahabbai ba. Qala Aisha umiru an yastaghfiru lahu, an umarce su su nema musu gafara. Wa kanu yanhauna anil bid'i, kuma suna hana biɗa. Wa ma lam yakun alaihi nabi sallallahu alaihi ashabu, kuma da abin da sahabbai ba sa kai da annabi. Kaga daga nan zaka gane aqidar Imam al-Bukhari aqida ce ta me? Da Ahlus sunna. Sai ɓangaren haddasa. Muhammad ibn Hamdawaihi ya ce ya ji Muhammadu ɗan Ismaila yana cewa a hafazu mi'ata alfi hadisin sahihin, na haddace hadisi 100,000 ingatattu. Wa hafazu mi'atai alfi hadisin gairi sahihin, wanda ko ba su inganta ba 200,000. Ibrahim dan Ma'qil yake cewa naji Muhammad dan Ismail Bukhari yana cewa ma adkhaltu fi kitabil jami' illa ma sahha. Duk hadisin da ka gani a cikin Sahihul Bukhari yace ingantacce na saka. Wa taraktu min as-sihahi diwal li hali dul, na ma bar wasu dogayen ban saka su a ciki ba saboda kada littafin yayi tsawo. Sai jarabawa da aka yi wa Bukhari don a gane abin da yake faɗa gaskiya ne ko kuwa abin nan ne molanka ne. Shine ya shiga wata ƙasa, masana ƙwararru suka cakuɗa hadisai 100, suka ciccire isnadin, suka jujjuya su. In baka haddace su kafin lokacin ba, ba za ka iya gane ba. Wani gurin wau ne, wani gurin fa ne, wani gurin ta ne sai a mai da shi ya, wani gurin ya ne a mai da shi ta, sai a bujiro maka da shi. In ka ce ka san shi a haka to ka faɗi. Shine aka yi masa jaraba da hadisai guda 100. Ga kissar yadda ta zo. Ibnu Adi yake cewa sami'tu iddata mashayikha, na ji manyan malamai da yawa ya hakuna suna hakaitowa anna Muhammad bin Isma'il al-Bukhari qadima Bagadada. Imam al-Bukhari ya zo Bagadada. Da kuma an ce Bagadada dama an ka zo kai ƙaramin malami ne sai ka aje malantarka. To da abin da kake takama da shi sai ka samu wanda ya fi ka. Fasami bihi ashabul hadisi, sai manyan malaman hadisi suka ji an yi bakon, dama an ji labarinsa, an yi wani bakon malamin hadisi yana cika baki cewa ya haddace hadisi 100,000 ingantattu, 200,000 wanda ba su inganta ba, da isnadinsu da komai, da tarihin wanda suka rawaito, da mutuwarsu da haihuwarsu da malamansu da ɗalibansu da garuruwansu. Fajtama'u, sai suka tattaru, wa amadu ila mi'ati hadisin, sai suka nufi hadisai guda 100, faqalabu mutunaha wa asanidaha, sai suka cakuɗa, kama hadisin da an san shi rawaya Bukhari sai a mai da shi na misali na Muslim, wanda a mai da Abu Dada, wancan an san hadisi daga wani ne sai a cire wannan, sai a ɗauko hadisin sai a mai da isnadin wannan, isnadin wannan a mai da shi wancan. Wa ja'alu matana hadha isnad haza, Wa isnada hazal matan haza, su cire isnadin wannan su sa wancan matanin, su cire matanin wancan su sa wancan isnadin. A kwaba riga wannan a sa wandan wannan, a cire wando wannan a sa riga wannan misali. Wa dafa'u ila kulli wahidin asharata ahadisa, sannan sai suka shirya mutum 10, kowa aka bashi waɗannan rikirkitattun hadisan guda goma goma, mutum 10 aka jera su, kowa ya masa tambaya. A ji zai gane in ya haddace su kafin lokacin zai san an canza, idan bai haddace su kafin lokacin mato ƙarya yake. Kaji jaraba. Liyulquha ala al-Bukhari fil majalis, domin Bukhari ya buɗe majalisin karatu a jeho masa waɗannan hadisai mutum goma goma, kowa ya masa tambaya goma goma akan kowane hadisi ɗaya, tambaya 10. Fajtama nasu, kuma aka gayyaci jama'a, ‘yan kallo da ‘yan ƙure da ‘yan kaza kaza. Wantu diba ahaduhum, sai aka taso ɗaya, fasa alal Bukhari an hadisin min asharatihi, ya tambaye shi hadisi ɗaya daga cikin gomansa. Faƙala, sai ce la arifuhu, sai ce ban san shi ba, ba haka na san inda shi ne ban san shi ba. Wasa lawan akhara, to wannan fa ya ce shi ma ban san shi ba. Faƙala la arifuhu. Wa kazalika hatta faraga an asharatihi, har sai da ya ƙara tambaya akan hadisin sa 10, Bukhari yana cewa ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba har sau 10, dan ba haka hadisin ya san shi ba. Ashe ya haddace kuskuren karantawa da ake, ya haddace, kuma ya haddace daga ina aka samu matsalar, amma sai ce ma ban sani ba. Fakana alfuqaha'u yaltafitu ba'dhum ila ba'd, shashin su suna kallon shashi. Da ya ce ya sani kaga an kada shi, to ya ce ban sani ba, sai ake kallo wannan ya kallo wannan, wannan ya kallo wannan. Wani ne yanzu dan ka a ce malam ya faɗi, sai ce a sosai kuwa, ai na san shi daga Hammadu ne. Sai su ce ƙarya, dama can ƙarya kake yi, an kama ka. Dan ce ni ban san shi ba. Wa yaquluna ar-rajulu fahima, wasu suna rada ya gane, ar-rajulu fahima, ya gane. Wa man kana la yadri qada ala al-Bukhari bil ajiz, wasu na ce kai da Allah dale shi da Allah bai gane ba, yasa ya ce bai sani ba. Ana ta rada a majalisar, ashe tara su yake yi. Sun mantu diba akharu, sai aka ce ɗayan ya fito mai goman. Fa fa'ala kama fa'ala al-awwal, shi ma ya zo tambaya ta ɗaya ban sani ba, ta biyu ban sani ba, ta uku haka kai 10 ya ce ban yanzu ya ce bai san 20 ba. Wal Bukhari yaqulu la a'rifuhu. Thumma salis wa ila tamamil asharati anfusin, haka dai abin ya tafi. Duk tambayoyin nan da kowane mutum goma goma, a mutum 10 kowa ya tambaya goma goma, kowace tambaya guda 100 nan Bukhari ya ce ban sani ba, ban sani ba, kowace sai ce ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba, har sau 100. Wa huwa la yazidu ala la yaziduhum ala la a'rifuhu, la a'rifuhu, ban san shi ba, ban san shi ba. Falamma alima annahu qad faragu, da yaga sun ƙara tambaya ya fahimci cewa wani abu aka shirya masa. Iltafata ila al-awwal minhum, sai ya ce kai na ina mai tambayar nan na farko, zo. Amma hadisukal awwalu fa kaza, wasani kaza, wasalisu kaza, wasrabi'u kaza, ila ashara, farar da kulla mutumin ila isnadi. Sai ce kai hadisinka na farko abin da ya sa ce maka mun san shi ba, ai ba isnadinsa ba ne, hadisi na taran shine isnadinsa, ka ciro ka samu wannan, wannan ka samu wannan, wannan ka samu wannan. Ya mayan masa da su, ya karanto masa yadda ya kawo su a kuskurancen, sannan ya mayan masa da shi yadda yake a daidan. Sai ce kai kuma taso, kai ma mai hadisi 10 na biyu, kai ma abin da ya faru isnadin wannan wane an wane ba wannan hadisin suka rawaito ba, wane an wane hadisi ga suka rawaito, sai ka ciro wannan da kace wane, to wannan na waɗancan ne, wannan kuma rawaya waɗancan ce, wancan ka sa waɗannan a cikin nan, cire suka mai da su can, da ka ce kaza to ba haka ba ne, daidansa kaza ne. Shi ma aka gama da nasa 10. Haka ya dinga bin su goma goma goma, na sai da aka je 100 ya gyara musu daidai. To wannan ka yi faɗa da shi in ba mahaukaci ba ne kai. Wani abin Shi yasa da aka ce ana wa Annabi ƙarya da ke sai in shura rijalan, ya ce Allah zai tsara yadda ya tsara Qur'ani, haka zai tsara hadisi. Ko aswaki Annabi har ƙarshen duniya sai an samu labarinsa, ba zai bata ba. Allah zai kare. Sai in shura rijalan, Allah zai halarci wasu mutane da aikinsu su kare sunna. Allah zai kare sunna da su. Kuma dama an ce asali mafarki ya ce ya ga yana wa Annabi fifita, yana wa Annabi fifita. Shi ne je ga wani malamin sai ya ce to kai abin da za a yi, za a dinga wa Annabi ƙarya, kai ka zo ka dinga korewa. Amma wani munafiki sai ce kuma shine makareshin. Kai, munafunci ba da daɗi. To munafiki da bai ba yadda da annabin ba, ya zai yadda da wani Bukhari ko wani Muslim ko wani kaza kaza ko wani Maliku ko waye? Wa fa'ala bil akhirin misal zalika fa aqarra lahu an-nasu bil hifzi. Ba a tashi daga gurin ba sai duk wanda ya halarci gurin ya ce eh, gaskiya na al'amarin naka sai dai a bawa Allah. Eh, ba wai ƙoƙari ba ne, baiwa ce. Ita ko baiwa ba a iya rigima da baiwa. In ka ce za ka yi rigima da baiwa to sai ka shiga matsala. Faƙala ibn Sa'idin idza zakarahu yaqulu al-kabshun nadah, ya ce karo abin nan, wato rago mai karo kenan, rago mai karo, ma'ana ya shiga cikin mazaje zai fita. Yusuf bin Musa Almarwazi yake cewa kuntu bil Basarati fi jami'aha, ina Basara a masallacin Juma'a, isami'tu munadiyan yunadi, sai na ji ana kira, ya ahlal ilmi qad qadima Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Sai ake sanarwa gari, ya jama'a, duk mai ilimi ya zo, ga wani malami ya zo, a zo a gwada, a zo a ƙara juna ilimi. Ba wai a yi musu ba, a ƙara juna ilimi. Abin da kake da shi ka bashi, abin da yake da shi ya baka. Faqamu fi dalabihi, aka tashi aka cika. Wa kuntu ma'ahum fara'ayna rajulan shabban, ina zuwa zan ga wani dattijo da gemu, sai na ga wani dan matashi haka, dan gemu firid haka. Lam yakun fi lihiyati shay'un min al-bayad, ban ga wani faru faru ko ƙwaya ɗaya ba a jikin gemunsa. Yusalli khalfal usduwana, ya sa jikin amudi haka yana nafila. Falan ma faraga min salati ahada qubi, bayan ya gama sallah aka kewaye, aka kewaye, aka kewaye shi, aka masa kawanya. Wa sa'aluhu an ya'taqida lahu majalisal imla, suka ce shirya musu majalisi da zai dinga shiftar hadisi suna rubuta. Fa ajabu ila zalika. فقال المنادي ثانيا فنادى في جامع البصرة قد قدم أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري فسألناه أن يعقد مجلس الإملاء. Haka da ya shiga Basara, nan ma aka nemi ya buɗe majalisin karatu. Haka a Bagadada, nan fuqaha'u da muhaddisuna da huffaz da nuzzar, su nuzzar sun zo ne su yi muƙabala, sun zo jayayya ne. Ka san wani baya saki sai an kada shi. Hatta ma'a qaribun min kaza wa kaza alfan, ice dubunnan mutane ne suka haɗu suna sauraron Imamul Bukhari, shi kuma gashi matashi. Jama'a yana ba su karatu suna mamaki da irin baiwar da Allah ya masa, wanda na duk labarai ne aka kawo akan hadda da haɗuwarsa da manyan malamai. Misali a Abu Hamid al-A'mash Ahmad bin Hamdun al-Hafiz yana cewa kunna inda Muhammad bin Ismail al-Bukhari bin Sabur faja'a Muslim bin Hajjaj fasalahu an hadisin. Yace muna tare da Imam Bukhari sai ga Muslim, Imam Muslim ya zo ya tambaye shi hadisi. Shi ma Muslim ya sallama kenan. Hadisin shine Ubaidillah Ibn Umar an Abi Zubair an Jabir ba asana Rasulullah fi sariyatin wa ma'ana Abu Ubaidin فساق الحديث بدوله. فقال من حدثنا ابن أبي أويس حدثني أخي أبو بكر عن سليمان بن بلال عن عبيد الله عن أبي الزبير عن جابر القصة بدولها. Sai karanto masa hadisin da isnadinsa. Faqara alaihi insanu hadisa. To haka nan ta ɓangaren ibada, ba wai kawai karatun ake zalla kuma da daddare a sha bacci ba, a'a, a yi karatu a kwana ana sallah, a kuma yi azumi, kuma a yi istighfari, a yi salatin Annabi, kuma a yi sallah. Muhammad dan Yusuf Farbari yake cewa na ji Najama dan Fadal wa kana min ahlil ma'arifa yana cewa ra'aytu Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil manami, Na ga manzon Allah a mafarki, kharaja min qaryatin Masitin, ya fito daga ƙaryar Masitin, wa Muhammad Isma'ila khalfahu, Bukhari yana bin sa a baya. Fa kana misala idza khata khutwatan, idan annabi yayi taku, ya khatu Muhammadin, sai Bukhari ya taka inda annabi ya taka. Wa yada'u qadamahu ala khutwatin nabi sallallahu alaihi wasallam, yatba'u atharahu. Duk da annabi ya taka, sai Bukhari ya taka, yana bin sa a baya, yana takewa annabi baya. Ashe Allah zai amfani da shi wajen kare sunna, ya kuma ba makiyan da suke son addini ya mutu kunya. Sun wa Qur'ani ca, sun ga ba zai taɓu ba. Sun wa sunna ca, sun ga ba ta taɓu ba. Sun wa malaman mazhabobi ca, sun ga ba su taɓu ba. Malamai an musu ca, an ga ba su taɓu ba, saboda addinin na Allah ne. In ma ba waɗannan, wasu sababbi za su zo su ɗora su ci gaba. Abdul Quddus bin Hammam ya ce na ji da yawa daga cikin malamai suna cewa dawwana Muhammad Ismail Bukhari tarajimu jawami'ihi. Imam Bukhari ya rubuta tarajima jami'ihi baina kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam minbarihi. Anan yana tsakanin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mimbarinsa, wato rauda kenan. Wa kana yusalli li kulli tarjamati raka'ataini. Duk mutumin da ya rubuta guda ɗaya, sai ya tashi ya yi sallah raka'a biyu. In mutum 100,000 ne, to ya yi sallah raka'a 200,000 kenan. In ya raba rubuta ɗaya, sai tashi ya sallah raka'a biyu. In ya rubuta hadisi ɗaya, sai tashi ya sallah raka'a biyu. Muhammad ɗan Yusuf Alfarbari yake cewa Muhammadu ɗan Ismaila ya ce min, ma wada'atu fi kitabi as-sahih hadisan illa tasaltu qabla zalika wa sallaitu raka'atayn. Duk hadisin da zan rubuta cikin Sahihul Bukhari, sai na tashi na yi wanka, na yi sallah raka'a biyu, saboda littafin ya ƙara tsarkaka. Ba da ya zama dole sai kai haka ba, ya ce amma kowane hadisi na rubuta sai na tashi na yi sallah raka'a biyu. Hadisi nawa ne? San 7,000 ko? To ya yi sallah raka'a biyu biyu sau 7,000. Karama kalla. Akwai wanda yake cewa ra'aitu nabi sallallahu alaihi wasallam naumi, na ga annabi a mafarki. Fa qala li aina turidu, ina za ka? Fa qultu uridu Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, ina son je wajen Bukhari. Fa qala aqri'ihu min salam, to kace ina gaishe shi. Bakar bin Muni yake cewa na ji Aba Abdullahi yana cewa munzu wulidtu mashtaraitu min ahadin bi dirhamin shay'an qattu wala bi'tu min ahadin bi dirhamin shay'an. Yace tunda aka haife ni mashtaraitu min ahadin bi dirhamin, ban sai wani abu daga wani mutum komai ba da dirhami ɗaya, wala bi'tu min ahadin, ko ban siyarwa da wani ba wani abu. Fasaluhu an shira'il hibri wal kabagidi, to ya kake yi da siyan tawada da alƙalami da abin rubutu? Faqala kuntu amuru insanan yashtari li, wani nake aikawa ya siyo min. Ce ni bana zuwa kasuwa wajen siye ko siyarwa, ina da yaron da abin da zan siyo in bashi ya siyo min, in zan siya in bashi ya siyan min. So da ka je wajen siyar a dan tattauna, a dan samu wata matsala, a soki hadisin sa. Ce to yasa na bar kasuwa, sai dai in tura a siyo min, in tura a siyan min. To kun ga wannan yana nuna mana taƙaice tarihin Bukhari yana da yawa, muna yi muna tsatsallakewa sai ya banda malamai suka yi masa. Malamai dama su ake gane ɗan uwansu malami mai matsayinsa a gurinsu. To akwai Umar ɗan Hafs al-Ashqar, shi kuma ya ce ya ji Abdana yana cewa ma ra'aitu bi aini shaban absara min haza, ban taɓa ganin wani saurayi da ya bani mamaki ba irin Bukhari. Wa ashara biyadihi ila Muhammad bin Isma'il. Haka Salisu bin Mismar al-Marwazi ya ce ya ji Nu'aymu dan Hammad yana cewa Muhammad Isma'il faqihu hazihi al-umma, wannan shine faqihin wannan al'umma din. Abbas dan Saudata ya ce ya ji Aba Ja'far Abdullahi ibn Muhammad al-Ju'fi al-Musnadi yana cewa Muhammad dan Isma'il imamun, babban malami ne. Faman lam yaj'alhu imaman fattahimu, wanda baya ganin sa shugaba to ku tuhume shi, to akwai biɗa tare da shi. Al-Abbas dan Saudata yake cewa na ba Ja'far Musnadi yana cewa wa hufazu zamanina salasatun, wanda Allah ya musu baiwar hadda a zamaninmu mutum uku ne: Muhammad bin Ismail, Hashidu bin Ismail, Yahaya bin Sahal.
Ce waɗannan ba wasa, Allah ya musu baiwar hadda. Haka Muhammad dan Abi Hatim al-Warraq yake cewa Haji Muhammad Ismail yana cewa akhadha Ishaq bin Rahwayhi kitab at-tarikh allazi sannaftu fa adkhalahu ala Abdullah bin Tahir fa qala ayahabul amiru ala urika sihran. Yace bana nuna maka wani abin mamaki ba, yake gaya ma wannan sarkin. Fa nazara fi Abdullah bin Tahir fa ta'ajjaba min wa qala lastu afhamu tasnifahu. Yace tab, ya ce lalle wani abin mamaki ni ma na fahimtar wato yawan littattafansa ko abin da ya rubuta. Wannan shaida ce ta manyan malamai da suke taiwa Bukhari da kuma irin wato gudunmawar da ya ba da yawan ɗalibai da kuma malamansa. Akwai ɗalibansa, cikin ɗalibansa akwai irin su wato alfaqihu al-imam al-hafiz Ahmad bin Sayyar al-Marwazi, akwai Imamu Tirmizi. Imamu Tirmizi cewa walan ara ahadan bil Iraqi wala bi Khurasan fi ma'anar ilal wa tarikh wa ma'rifat al-asanid kabira ahadin a'lama min Muhammad bin Isma'il. Imamu Tirmizi ya ba da shaida a kansa. Haka Muhammad bin Musa bin Yaqub bin Mamun, haka sauran manyan malamai na hadisi da na fikihu, dukkansu masu tsoron Allah sun fafaɗa abubuwa masu farin ciki da akan Imamul Bukhari. Wannan a taƙaice dai, wanda yake son tarjama Imamul Bukhari yana iya koma manyan littattafai. Daga cikinsu akwai siyar na Imamu Zahabi, ya ba da doguwan bayani, shafuka masu yawa, wanda in kana so sai ka ɗanyi kwana 3 ko 4 ko 5 ko sati guda kana karanta tarjama, ka tsinci abin da za ka tsinta ka ƙara a cikin naka ilimin. Alma almuhim shine muna wa Imam Bukhari addu'a, Allah ya sa yana jannati firdaus. Aikin da yawa sunna Allah sa karɓaɓɓe ne, kuma kowa ya amfana, duniyar musulmi ta amfana da Imam Bukhari. Hatta maƙiyan Bukhari sun shaidar da baiwa da Allah ya masa. Kiyayya ce ta addini ta sa ake makalewa ana sukan malaman musulunci, amma ba dan sun kasa ko kuma dan sun yi wani abu na gazawa ba, sai dai abin da baya fita daga kasawa ta ɗan adam, wanda ko babu wanda ba shi da wannan sai annabawan Allah. Mun gama da karanta wannan littafi na Sahihul Bukhari ko Al'adabul Mufrad na al-Imam Bukhari. Muna fata abin da muka karanta na ayi Allah ya ba mu ikon yi, abin da muka karanta na a bari Allah ya ba mu ikon bari. Allah kuma ya amfana da mu da abin da muka karanta, ya sa mana albarka a ciki, ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Darasi na gaba da za mu sa shine wannan littafin Jami'ul Mutunit Tauhid wal Aqida. Jami'u Mutunit Tauhid wal Aqida. Wannan littafi ya ƙunshi littattafai guda 19 na tauhidi da aqida. Shi kadai hakan nan littafi 19 ne a ciki. Ga su nan. A cikin wannan littafi akwai Kitabut Tauhid, akwai Kashfu Shubahat, akwai Al'usulu Thalatha, akwai Alƙawa'idul Arba. Na biyar akwai Masailul Jahiliya. Na shida akwai Tafsiru Kalimatit Tauhid La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na bakwai akwai Sittatu Usulin Azima, wasu manyan tushe guda shida. Na takwas akwai Nawaqidul Islami. Na tara akwai Babu Fadlil Islam, babin falalan musulunci. Sannan na 10 akwai Aljami'u li Ibadatillahi Wahdahu, abinda ya tattaro bautawa Allah shi kadai. Na 11 akwai Ma'anar Dagut, shi ma littafi ne. Me dagut? In an ce dagut, wa man yakfur bi daguti wa yu'min billah, to me dagut? Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-tagut. To me fassara dagut? Yukhrijunahum min an-nur ila zulumat. To Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi cewa a dawagitu khamsa, dawagit kasira wa ru'usuhunna khamsa. Dawagit suna da yawa, amma kan kawunan head ɗin guda biyar ne. To su waye? Za a yi bayanin su anan. Sai Usulus Sunna, sai Al'aqidatu Dahawiyya, sai Al'aqidatu Wasitiyya, sai Al'aqidatu Safariniya, sai Sulamul Wusul ila Ma'rifatil Usul, sai Lum'atul Itiqad Alhadi ila Sabilir Rashad, sai Muqaddimatul Risala na Abi Zaid al-Qairawani, shi da littafi na 18, sai kuma Al-Aqidatul Al-Qasidatul Ha'iyya.
Wannan shine littafi guda 19 da wannan littafi ya fara da Kitabun Tauhidi, ya rufe da Alƙasidatul Ha'iyya: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu, wa ɗin bi kitabillahi was sunanin lati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu, wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina, bizalika dana al-atqiya'u wa afsahu, ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجحم وأشجحوا، ولا تقل القرآن خلقا قراءة فإن كلام الله باللفظ يوضح، وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المصبح. Shi ne littafi na ƙarshe. So wannan littafin na bincika ana samunsa a kasuwa. In mun sauke wannan littafin, ka sauke littafi guda 19 da ya shafi aƙida da tauhidi na sunna. Dole mu dinga tafiya ana maimaita komawa cikin aƙida da tauhidi domin a dinga tafiya ana tantancewa, ana tantancewa, ana bambancewa, ana wankewa. To Allah ya ba mu dacewa. So kowa sai neme shi. Sunan littafin Jami'u Mutunil Tauhidi wal Aqida, Jami'u Mutunil Tauhid wal Aqida. Ka nemi naka a kasuwa insha Allah. Na'am. So shi za a sa insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu fara gabatar da karatun wannan littafi na aƙida da tauhidi. A kamar ya littattafai guda 19 ne ka ce sunan mai littafi aka rama kalla. Kowane littafi akwai wanda ya shi. Misali, Kitabun Tauhid akwai san na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ne. In ka wuce Kitabun Tauhid, za ka je littafi na biyu. Littafi na biyu shine mai Kashif Shubahat, shi ma littafi ne na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan sai ka je littafi na gaba, shine Al-Usulus Salasa, Allah, Ar-Rasul, Al-Islam, shi ma littafi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sai ka tafi littafi na huɗu, Al-Qawaidul Arba, shi ma littafi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan ka tafi Masailul Jahiliya, shi ma littafi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan ka tafi littafin Kalimatu Tauhid, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shi ma littafi ne na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan ka tafi littafi na Usulus Sunna ko Sittatu Usulin, shi ma littafi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan ka tafi littafin Nawaqidul Islam, littafi na takwas, shi ma littafi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan ka tafi littafi na tara, Fadlul Islam, shi ma littafi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Sannan ka tafi littafi na nawa? Na 10 ko? Aljami'u li Ibadatillahi Wahdahu, shi ma nasa ne. Sai Ma'anar Dagut, shi ma nasa ne. To sai kuma Usulus Sunna na Imamu Ahmad bin Hanbal. Usulus Sunna na Sheikh Muhammad, na Sheikh na Muhammad Ahmad bin Hanbal, al-Imam, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai Al-Aqidatu Dahawiyya, shi kuma na al-Imam Ad-Dahawi, al-Imam Ad-Dahawi, shi wannan littafin sa ne. To sai kuma littafin Wasitiyya, shi kuma na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To sai kuma to haka dai ga sunan malaman har zuwa ƙarshe, wani a waƙe, wani a zube.
Akwai Sullamul Wusul, shi kuma na Alhafizul Hakami. Wannan dama muna yi wa ɗalibai shi a makaranta. Abda'u bismillahi musta'ina radin bihi mudabbiran mu'ina, walhamdulillahi kama hadana ila sabilil haqqi wajtabana, ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu, wa min masawi amali astaghfiruh, wa asta'inuhu ala nailir rida, wa astamiddu ludfahu fi ma qada. Ita ce ake kira Sullamul Wusul ila abin nan. Sai Lum'atul Itiqad, shi kuma na Alhafiz Al-Maqdisi. Alhafiz Al-Maqdisi shine ya rubuta Lum'atul Itiqad. Wato kenan malamai aka tara da yawa, kowa aka zo kansa za mu tarjamarsa. Kowane malami aka zo kansa za mu faɗi ƙarninsa da shekararsa da inda ya taso da kuma dalilin da ya sa rubuta. Akwai kuma muqaddima risala ta Abi Zaidul Qayrawani, wato muqaddima risala da babu matan iqu bihil alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umurid diyanati. To sai kuma na ƙarshe shine Alqasidatul Ha'iyya, wanda za mu ji ita ma kowanne za mu ji tarjamarsu da malaman da suka wallafa da kuma matsayinsu a wajen Ahlus Sunna, insha Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.